أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد الحاج الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu tashi inda muka kwana a karatunmu na littafin Nujumul Huda fi kauni nabiyina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam afdala man da'a ila Allah wahada, wanda yau shine darasi na 8 a wannan littafi, a shafi na 12 kenan. Za mu tashi alhujjatu thalithatu ashara, wato hujja na 13 wadda take nuni bisa cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine mafificin dukkan halitta baki ɗaya. A hujja na 13: Adamu wa man dunahu tahta liwa'i yawmal qiyamah. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi a hadisi wanda Imam Muslim ya rawaici hadisin, sauran malaman sunan sun rawaici hadisin, cewa a Adamu, Annabi Adamu alaihi salam, wa man dunahu, da dukkan wanda yake ƙasa da Adamu, wato dukkan ɗan adam baki ɗaya, yana ƙarƙashin tuta ta ranar tashin alƙiyama. Kamar yadda aka sani, wannan wani ɓangare ne na wani hadisi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake maganan abubuwa da khususiya da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, na cewa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in yawm al-qiyamati wala fakhar, ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu yawm al-qiyamati wala fakhar, ana sayyidu waladi adam yawm al-qiyamati wala fakhar, adam wa man dunahu tahta liwa'i yawm al-qiyamati wala fakhar, aw kama qala alaihi wa alihi salatu wassalam. Yace to wannan ya dullu ala annahu afdalu min adam wa man kulli auladihi. A wannan yana nuni a bisa cewa manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine mafifici a bisa Annabi Adamu alaihi salam da dukkan 'ya'yan Adamu baki ɗaya. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam: ana sayyidu waladi adam wala fakhar, ni ne shugaban 'ya'yan Adam baki ɗaya. A wata riwaya, kamar yadda muka faɗa a wannan karatukan a baya, yana faɗa ana sayyidu waladi adam, sai ya ce yawmal qiyamati wala fakhar, wanda wannan ya bayu zuwa ga waɗansu suke cewa saboda haka bai dace a ƙara da faɗinsa cewa sayyiduna ba, sai dai kawai a ce nabiyuna, saboda su suna ganin wannan hadisin da ya maganan sayyidu wanda ya zo cikin Sahihu Muslim caye yawmal qiyamati. To ai wannan a kamar yadda muka faɗa a karatu cewa yana maganan cewa a kiyama ma shine shugaba, ballantana a duniya. Wato akwai abin da ake ce ma, akwai abin da malaman balaga suke ce ma a lahanul kitab, ko dai wa'innan babobin waɗannan abubuwan, cewa babin maganan ballantana a yi abu, wato abu kaza ballantana kuma abu kaza. A misali, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ‘ya'ya wala ta gami da iyayensu, wala ta kullahuma uffin wala tanharhuma wa qullahuma qawlan karima. Karku ce musu uffin, ma'ana karku ce musu kar ko tsaki ko tir, karku ce ma iyaye. To kaga anan babin ballantana, sai ka ce ballantana kuma abin da ya fi tsaki din. To manzala sallallahu ya ce ana sayyidu waladi adam, ni ne shugaban 'ya'yan Adam. Ko da ya ce yawmal qiyamati, ballantana akwai ruwayoyin da bai ce yawmal qiyamatin bai ce sayyidu waladi adam. Saboda haka muka faɗa a baya cewa dukkan wanda ya girmama sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a salati ko a bayani da cewa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, to ya fi wanda bai ƙara da sayyiduna din ba. Ko da ke wanda ma ya ce nabiyuna Muhammad, shi ma dai daidai ne da annabinmu ne, shugabanmu ne, amma wanda ya ce sayyiduna wa nabiyuna, to kaga ya ƙara da sayyidu. Lafazin ƙarawa da sayyidu kamar ya ƙara wani abu na yabo cikin faɗin sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam: la yadkhulul jannata ahadun minan nabiyyin hatta adkhulaha ana, wala yadkhuluha ahadun min al-ummi hatta tadkhulaha ummati. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace ba wani ɗaya cikin annabawa da zai shiga aljanna face sai ni na fara shiga aljanna. Wato sai manzala sasan ya fara shiga aljanna, kamar yadda hadisai da yawa sun nuna mana haka. Yana cewa ni ne zan zo ƙofar gidan aljanna in nemi a buɗe, ni ne zan zo ƙofar gidan aljanna in fara taɓa makyangaman, wato ƙyauren gidan aljannan, ni ne wanda zan fara shiga aljanna tare da al'umma na.
Yace to ba wani ɗaya cikin annabawa da zai fara shiga aljanna sai na shiga, ba kuma wani ɗaya cikin al'ummatai da zai fara shiga aljanna face sai al'ummata ta shiga aljanna. Warawa Anasun qala: ana awwalun nasi khurujan idha bu'ithu, wa ana khatibuhum idha wafadu, wa ana mubashshiruhum idha ya'isu, liwa'ul hamdi biyadi, wa ana akramu wuldi adama ala rabbi wala fakar. An rawaito hadisi daga Anas bin Malikin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: ana awwalun nasi khurujan, ni ne farkon mutane wanda zan fara fitowa daga makwanci na, wato daga kabarina, idza bu'ithu, idan aka taso mutane daga kabari su zo filin mahashar, manzala sasan ya ce to ni ne zan fara tasowa don zuwa filin mahashar. Wa ana khatibuhum, ya ce kuma ni ne zan zama mai musu bayani, iza wafadu, yayin da aka tara su, wato a filin mahshar kenan. Duk wata magana da ake bukatan yi a wannan filin mahshar din, da wani abu da ake bukatan a faɗa ko a isar wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi za a gaya wa kuma shi zai isar. Duka dai mun san hadithu shafa'a wanda manzon Allah sallallahu alaihi yake bayanin cewa duka annabawa za a kewaya wurin su domin neman ceto, amma ba za a samu ceton ba, saboda a wannan ranar su kansu annabawan kowanne yana faɗin nafsi nafsi. Shi kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ya keɓanta wanda zai iya magana a wannan ranar, ranar tashin alkiyama. Wa ana khatibuhum idza wafadu wa ana mubashshiruhum idza ya'isu, ya ce kuma ni ne mai yi musu bishara yayin da suka yanke ƙauna daga samun rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala, to ni ne zan kwantar musu da hankali in musu bishara da samun rahaman Allah da samun aljanna. Kuma mun sani ko a duniya ma dama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tun a duniya ma shine mai bushara ko inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran, mubashiran wa nadhiran, shine shi mai bushara ne, shi mai gargaɗi ne. Liwa'ul hamdi biyadi, ya ce tutar godiya ta godiyar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda zai ɗau tuta, ma'ana wanda zai zama shine mafi gode wa Allah cikin halittan Allah baki ɗaya, sannan kuma shine yake riƙe da tutan godiyan baki ɗaya tana hannun shi, ya ce to ni ne tana hannuna. Wa ana akramu wuldi adama ala rabbi, ya ce ni ne mafi girma mafi karamcin baki ɗayan 'ya'yan Annabi Adamu a wajen Ubangiji na, wala fakhar, ya ce ba na faɗi wannan dan alfahari ba. Shi ma wannan wani yanki ne daga cikin yankin wani hadisi dogo. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu qal: جلس ناس من الصحابة يتذاكرون، فسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثهم، فقال بعضهم: عجبا، إن الله اتخذ إبراهيم خليلا. وقال آخر: ماذا بأعجب من كلام موسى، كلمه تكليما. وقال آخر: عيسى كلمة الله وروحه. وقال آخر: آدم اصطفاه الله. فخرج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقال: قد سمعت كلامكم وحجتكم، إن إبراهيم خليل الله وهو كذلك، وموسى نجي الله وهو كذلك، وعيسى روح الله وهو كذلك، وآدم اصطفاه الله تعالى وهو كذلك. ألا وأنا حبيب الله ولا فخر، وأنا حامل لواء الحمد يوم القيامة ولا فخر، وأنا أول شافئ وأنا أول مشفع ولا فخر، وأنا أول من يحرك حلقة الجنة فيفتح لي فأدخلها ومعي فقراء المؤمنين ولا فخر، وأنا أكرم الأولين والآخرين ولا فخر، صلى الله عليه وآله وسلم. An rawaito wannan hadisin daga Abdullahi dan Abbas, hadisi ne wanda Imamu Tirmidhi ya rawaice shi, sauran wasu daga cikin ashabu sunan ma sun rawaice shi, cewa manzala sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Abbas ne ya ce wasu daga cikin sahabban manzala sallallahu nasun a nan cewa jalasa nasun yana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zauna suna muzakara a junansu, wato suna tattauna abubuwa na fifiko tsakanin annabawa, kamar dai ka ce suna muzakaran ilimi a junansu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya riske su, ya fito ya ji su suna wannan tattaunawan. Ɗaya daga cikin waɗannan masu tattaunawan, ɗaya yana cewa, abin mamaki, mutum kamar Annabi Ibrahimu a ce Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe shi a matsayin badaɗi, Allah Maɗaukakin sarki ba shi da abokin tarayya, amma ya riƙe Annabi Ibrahimu a matsayin badaɗinsa, lalle wannan girma ya kai. Sai ɗaya daga cikinsu su kuma sahabban sai ya ce, to ai Abin da ya fi wannan girma shine zance da Allah Maɗaukakin sarki yake yi da Annabi Musa alaihi salam, wa kallama Allahu Musa taklima, wancan wattakhadha Allahu Ibrahima kalila. Sai ɗaya daga cikin sahabban na uku kenan sai ya ce to ai duka abin da ya fi wannan mamaki, ku tuna fa Annabi Isa alaihi salam, Allah Maɗaukakin sarki ta ya mishi kalimatullahi wa ruhuhu, ma'ana shi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, cewa shi kalmar Allah ne kuma ruhi ne daga Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya shi a cikin cikin Saida Maryam alaihi salam. Sai ɗaya daga cikin su kuma ya ce to shi kuma yana ganin abin da ya fi wannan matsayi da birgewa shine Annabi Adamu alaihi salam, Allah ya zaɓe shi. Inna Allah hasdafa Adama wa Nuhan, Adamu astafahu Allah. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan abin da suka faɗi manzala sallallahu alaihi wasallam ya ji, sai ya fito cikin su. Wa qala, sai ya ce da su, na ji maganganunku da hujjojinku na cewa Annabi Ibrahimu shine badaɗin Allah. Ya ce to wannan abin da kuka faɗi haka ne, na kuma ji cewa daga maganganunku da hujjojinku cewa Annabi Musa shi najiyullahi ne, wato wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tseratan ne kuma ya yi magana da shi. Ya ce shi ma haka ne. Na ji daga maganganunku da hujjojinku kun ce Annabi Isa alaihi salam ruhullahi ne, haka ne. Na ji kun ce Annabi Adamu Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi, shi ma haka ne. Sai ya ce to bari ku ji ni, ku tsaya ku ji, ni habibullahi ne, ma'ana duka waɗannan matsayi da kuka ambata haka matsayin suke, amma ni a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ni a matsayin habibullahi, ma'ana masoyin Allah. Duka wancan tabbas makamai ne a wurin Allah kamar yadda kuka faɗi, amma wato kaman mafhumin khitab ɗin cewa duka waɗannan matsayin suna ƙasa da matsayin habibullahi. Wala fakar, ya ce kuma ba na faɗi wannan dan alfakari ba, na faɗa dan ya wajaba, kamar ya ce musu ne na faɗa dan ya wajaba in gaya muku, domin a dukkan mutumin da wani tunani ko wani karatu zai ɗauke shi zuwa ga daidaita wani matsayi da matsayin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to wannan ba wurin ɗaga ƙafa ba ne. Komai hujja ku da ya dogara da ita. A Shehu radiyallahu anhu musamman na faɗi yayi wannan littafin domin ba da amsa ga wanda suke ganin wala tafadula bainal anbiya, cewa babu fifiko tsakanin annabawa, duka annabawa suna a muƙami guda ɗaya ne. Sai ya ce a Allah Maɗaukakin sarki bai tsara haka ba. Ga Allah Maɗaukakin sarki yana faɗin tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'din, bal to kuma wani ya zo ya ce wai duka annabawa suna daidai. To shine Shehu yake ta zano hujjoji da dalilai da suke nuna haka. To ya kawo wannan dan ya nuna mana cewa hatta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kansa baya barin wannan majal din, dan majal ne wanda zai rusa wa mutum imani, domin a kaskanta wani abu ko sauke wani abu komai kankanta cikin darajar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga zuci ko daga ido ko daga imani, to yana sauke wa mutum imani ne baki ɗaya. Saboda haka ba wuri ba ne wanda ya kamata a ɗaga ƙafa a bari ya zama wurin tattaunawa. Ya ce to ni habibullahi ne wala fakar, wa ana hamilu liwa'il hamdi yawmal qiyamati wala fakar. Wa ya ce kuma ni ne mai ɗauke da tutar godiya ranar tashin alkiyama, ran da za a zo ranar godiyar Allah, ma'ana an gama, an zo duniya, an gama ibada, an gama bautawa Allah, masu bautar Allah sun bautawa Allah, wanda ba su bautawa Allah ba su bautawa Allah ba. To ran da za a gode ma Allah ranar tashin alkiyama, ya ce to ni ne ja gaba, ma'ana ni ne zan ja gaba, ni nake riƙe da tutar godiyar. Wa ana awwalu shafi'in wa ana awwalu mushaffa'in wala fakhar. Yace sannan kuma ni ne farkon mai ceto, ni ne farkon wanda za a ba ma ceto ranar tashin alkiyama. Ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in yawmal qiyamati wala fakar. Ni ne farkon wanda za a ceta, ma'ana ni ne farkon wanda Allah madaukakin sarki zai karɓe ni, sannan kuma ni kuma zan karɓi sauran dukkan wanda ba ni ba, zan cece shi. Wala fakar, ba na faɗi wannan dan alfakari ba. Wa ana awwalu man yuharriku halqatal janna. Yace kuma ni ne wanda zan fara taba halqatal janna, wato kamar murfin gidan aljanna domin budewa. Fayuftahu li, sai a buɗe min, fa adkhulaha, sai in shiga tare da ni da talakawan muminai, wato yana nufin fuqara sahaba kenan, sahabbai da dukkan wanda ya biyo bayan su da kyautatawa, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil jaza. Yace to zan shiga aljanna, ni ne farkon wanda zan fara buɗe ƙofar gidan aljanna in shiga tare da Talakawan muminai. Yace ba na faɗi wannan dan alfahari ba, yace ni ne mafi girman dukkanin halittan Allah subhanahu wa ta'ala, na farkonsu da na ƙarshensu baki ɗaya, ba na faɗi wannan dan alfahari ba. Kaga wannan hadisin na Abdullahi bin Abbas wanda Imamu Tirmidhi ya rawaita, shi kaɗai ya isa ya nuna mana darajar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da fifikonsa da bambancinsa ga dukkanin wani shi sallallahu alaihi wa sallam, tunda hadda kanshi, duk da tawadu'unsa da ƙasƙantar da kanshi da yadda za a zo gaban shi ko a kawo mai karan cewa an yi rigima da wani sahabi da wani Bayahude, wannan yana cewa Annabi Musa ya fi, wannan yana cewa kai kafi, ya zo ya kirawo sahabin ya ce kar ka ƙara cewa na fi, ko kuma kar ku ƙara fifita wani cikin annabawa, ko kuma kar ka ƙara cewa na fi Annabi Musa, Annabi Musa da Allah ya mai kaza ya mai kaza, ko kuma kar ku ƙara fifita ne akan Annabi Yunus ibn Matta, da dai tarin waɗannan hadisan da suke maganan a manzala sallallahu yana maganan cewa kar a fifita shi, kar a fifita shi. To kaga duk da haka wannan zaka ɗauke su a babun tawadu'u ne, babun tawadu'unsa. Amma in aka dawo babun haƙiƙar magana kuma, to da kanshi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gashi ya taka wa sahabbai birki a lokacin da waɗansunsu suke ƙoƙarin ganin cewa annabi wane ya fi, annabi wane ya fi, to ya fito ya nuna musu gaskiyar yadda abu yake, shine cewa shine sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gaba da kowa, shine gaba da komai da kowa baki ɗaya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, balma shine jagoran kowa zuwa ga Allah. Ranar tashin alkiyama an sani shine yawmul jaza, ranar sakamako, ran da Ubangiji madaukakin sarki zai saka wanda suka yi aikin alkhairi, zai saka wanda suka bi sabanin aikin alkhairi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. To wanda zai yi jagoranci a wannan ranar zuwa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, yayin da ba wanda ya isa ya je gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake faɗin ana laha, ana laha. Hujja na 14, a Imamul Baihaqi ya rawaita a cikin Afda'ilus Sahaba cewa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu annahu zahara Ali bin Abi Talib min ba'idin faqala hadha sayyidul arab. فقالت عائشة ألست سيد العرب؟ فقال أنا سيد العالمين وهو سيد العرب، وهذا يدل على أنه أفضل الأنبياء عليهم السلام. Hujja na 14, Imamul Baihaqi ya rawaito cikin Fada'ilus Sahaba cewa Sayyidina Ali ya bullo daga wani, ana zaune da sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Sayyidina Ali ya bullo daga wani wuri nesa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya ce wannan mai tahowan fa shugaban Larabawa ne, shugaban Arab, shugaban Larabawa ne abin da yake tahowa. Sai da Aisha Allah ya kara mata yadda sai ta ce ya Rasulullahi, ba kai ne shugaban Larabawa ba? Sai ce a'a, ni sayyidul alamin ne, ana sayyidul alamin, ni shugaban dukkan halitta ne, ba wai iya Larabawa kadai ba, ni shugaban dukkan halitta ne baki ɗaya, shi kuma wannan mai tahowan shugaban Larabawa ne. To ya ce Shehu ya ce kaga wannan yana nuni a bisa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine afdalul anbiya, wato shine mafifici a bisa baki ɗayan annabawa, amincin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata a gare su. Kaga wannan hadisi ne Imamul Baihaqi, kamar yadda aka faɗi cewa Imamul Baihaqi ya rawaice shi, wanda hadisi ne yana nuni a bisa girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama da fifikonsa a ɓarayi ɓangare ɗaya, kuma har yanzu hadisin yana nuni a bisa girman Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, da har manzan Allah sallallahu alaihi yake ce mishi sayyidul arab, sayyidul arabi. Duk da irin waɗannan hadisai ne wanda wasu ba su jin daɗin ake karanta irin waɗannan hadisan, wato komai girman malami da buwaye shi da matsayin shi, in zai riƙa karanta irin waɗannan hadisan yanzu a jefe shi da a ce shi'a yake, a'a a ce kaza yake da sauransu, ko har Imamun Nasa'i da su Imamul Baihaqi din ba wanda ya tsira. Saboda me? Saboda wai in dai zaka yi magana akan fadalan Ahlul Baiti, ko kai magana akan fadalan Sayyidina Ali radiyallahu anhu khususan, ko kai cika magana akan Alhasan wal Husaini wa Fatima alaihi musallam, to yanzu nan za a ce ayi tashayyu ne ko wani abu makamanci. To manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai bar wani abu kaɗan cikin faɗin matsayin Sayyidina Ali da waɗannan ahlul baitin baki ɗaya ba. Yana faɗin ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, a man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, kamar dai wannan hadisin da ya ce sayyidul arab, shugaban Larabawa, sai da Aisha ta ce ba kai ne shugaban Larabawa ba, ya ce ni shugaban alam ne baki ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hujja na 15 Shine Mujahid ya rawaito daga malaminsa Abdullahi dan Abbas cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli wala fakhr, bu'istu ila al-ahmar wal aswadi, wa kana an-nabiyyu qabli yub'athu ila qaumihi, wa ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahuran, wa nusirtu bir-ru'bi amami masirata shahrin, wa uhillat li al-ghanaim wa lam takun li تحل لأحد قبلي، وأوتيت الشفاعة فأدخرتها لأمتي فهي نائلة إن شاء الله تعالى لمن لا يشرك بالله شيئا. وجه الاستدلال أنه صريح في أن الله فضله بهذه الفضائل على غيره. عبد الله بن عباس ya karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ya ji daga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Mujahid almajirin sa ya rawaito daga gare shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani abubuwa guda biyar wa'inda ba a bawa wani ɗaya cikin annabawa gabanina ba. An bani wasu abubuwa guda biyar wanda babu annabin da aka bawa gabanina. Yace na farko, bu'istu ila al-ahmar wal aswadi, an aiko ni wajen al-ahmar wal aswad, wato baƙaƙe da farare, ko kuma wasu malaman suna cewa ahmar wa aswadi shine mutum da aljan, mutum da aljan shine ahmar wa aswad. Ko dai suna fassara ahmar wa aswad ɗin nan da fassarori kala-kala, duk da cewa ahmar yana nufin faran fata, aswad yana nufin baƙaƙe, wato Larabawa da Ajamawa kenan. To amma suna fassara shi zuwa fassara kala-kala cewa ko mutum da aljan ko a 'yan adam da wasunsu da komai da kowa dai. To an aiko ni zuwa wajen kowa da kowa. Wa kana nabiyyu qabli yub'athu ila qaumihi, ya ce kowane annabi ya kasance gabani na wanda aka aiko shi, ana aiko shi ne a zuwa jama'an shi. Ko a Samudawa zaka ji Allah madaukakin sarki ya ce akhahum salihan, Annabi Salihu, Annabi Nuhu, annabi, kowane annabi zaka ji Annabi Ibrahimu, Allah madaukakin sarki ya aike shi wajen jama'an shi, Annabi Hudu, Annabi Nuhu, kowane annabi cikin annabawa Allah madaukakin sarki yana aikan shi wajen jama'an shi ne, kamar yadda daidai gwargwado mun yi bayanin shi a baya. To manzala sallallahu alaihi ya ce ni kuma an aiko ni wajen kowa da komai, illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Yace sannan kuma an sanya mun ƙasa baki ɗayanta ta zama mun masallaci. Su a lokacin sauran annabawan baya, in ban da wuraren da aka keɓance a matsayin wuraren ibada da Allah ta'ala ya yarda a masa ibada a wuraren, annabin wannan lokacin ya nuna wurin a matsayin wurin ibada, to ba inda mutum zai yi ibada ibadar ta karɓu, ko gidansa ko wani wuri daban. To mu kuma saɓanin wannan al'umman, za ka yi sallah a gida, za ka yi sallah a shagonka, za ka yi sallah a ofis, za ka yi a daji, za ka yi a fili, ko ina, matuƙar dai wajen nan ba bola ba ne inda aka ware aka ce kar a yi sallah, ba bola ba ne inda ake zubar da ƙazanta, ba mayanka ba ne, ba church ba ne. Ko coci ma kaga ai ana da masalolin saɓani. In dai wuri ba mai najasa ba ne kawai, ko ina ne mutum zai iya yin sallan shi, saboda an sanya ko ina ya zama ƙasa, wa ɗahuran kuma ya zama mai ya zama ko ina ya zama masallaci kenan, wa ɗahuran kuma ya zama mai tsarki. Wato in baka samu ruwa ba, inda kake, duk inda kake ƙasa, zaka taɓa wajen kai taimama niyabatan anil wudu'i, sannan kuma ka tada sallar ka a wurin ba tare da sai ka je ka nemi wani wajen ibada daban ba, domin nan ma masallaci ne inda kake. To wannan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kadai ta samu wannan fadalan. Yace sannan kuma an bani nasara, an bani cin nasara da saka tsoro, ru'ub, da saka firgici a zuciyar abokan gaba tun tafiya ya rage saura wata ɗaya. Ma'ana abin tafiyan ya rage, za a yi yaƙi misali, za a yi gwabza da waɗansu wanda suke abokan gaba, to tun ya rage wata ɗaya Allah Maɗaukakin sarki zai riƙa jefa tsoro a zukatan wannan mutanen, ya zama dalilin karyewansu. Mun sani ko yana daga babban dalilin karyewan abokin faɗa da wanda za a yi yaƙi shine tsorata. Duk wanda ya tsorata, ko mutane ne guda biyu ka auna, ɗaya mai ƙarfi, ɗaya maras ƙarfi, to yayin da mai ƙarfin ya tsorata, zuciyar shi ta karaya, shikenan sai a ci nasara akan shi, sai ya zama mafi ƙarfin shi ya ci nasara akan mai ƙarfin saboda tsoro. Wato tsoro da firgici yana cikin abin da yake sa mai shaja'a da mai ƙarfi ya kasa yin kowane irin tasiri.
To ko da suna da wani ƙarfi da yawa, abin da zai hana su tasiri shine Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya yaƙe su tun farko. Yaƙin da Allah ta'ala ya musu ya jefa firgici da tsoro a zuciyarsu, sai ka ga sahabbai sun zo mutum 313 sun gwabza da mutum 1000, amma sahabban kuma sun ci nasara, duk da cewa mutum 1000 ɗin nan da shirin yaƙi suka fito da makamansu da komi, ƙarfafansu, lafiyayyunsu. Waɗannan sahabbai kuma ba shirin yaƙi, ba wani dalilin yaƙi, ga su ma kwanan nan ba daɗewa da yawan suka tashi daga yanayin rashin lafiya, amma suka zo, ina maganan yaƙin Badar. To duka yaƙoƙi dai zaka ga duk sanda za a fito wani yaƙi daga cikin yaƙoƙa, zaka ga cewa sahabban da za su halarci wannan yaƙin su ne kaɗan akan abokan gaban da za a gwabza da su, amma kuma sai ka ga a mafi yawan yaƙoƙan an yi an ci nasara. Ko da yake yaƙoƙan musulunci ba wanda ba a ci nasara ba ko guda ɗaya. Malaman musulunci suna cewa duk wanda ya ce manzo Allah ya taɓa yin yaƙi ba a ci nasara ba, to wannan yayi abin da ya kamata a gaya masa cewa yayi kuskure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko an ci nasara wanda kake gani a zahiri, ko an yi hazima wanda zaka ga kaman yaƙi ya karye, to shi ma nasara ne, domin mumini shi a je yaƙi ba a kashe shi ba ya ci nasara, ya kwashi ganima ya dawo nasara ce. A je yaƙi a shahadantar da shi ya tafi aljanna, shi ma nasara ce. Wato dai ko ta wani irin yanayi dai nasara ne, ko da irin su yaƙin Uhudu da abin da ya faru ya faru, kaga shi ma wannan wani karatu ne karkashi da wasu fiƙihohi da ake fitarwa ƙarƙashin hakan, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara sai an yi haka sannan za a samu waɗannan karatukan. Ya ce sannan kuma an halalta min ganimomi, wato idan an je yaƙi, abin da aka yi yaƙi da abokan gaba aka kwaso na ganimomi da dukiyoyinsu da saura, ya ce to Allah Maɗaukakin sarki ya halatta min, saɓanin sauran al'ummatan baya da sauran annabawan baya, idan annabi ya yaƙi, abin da aka samu na wa'inda aka yaƙa ɗin za a zo a tara wannan abin ne sai a kewaye, sai annabin ya roƙi Allah cewa to gashi an dawo, Allah in dai ka karɓi wannan yaƙin, to Allah ka sako da wuta ta zo ta cinye wannan abin. Ana kallo sai wuta ta sako daga sama sai ta cinye wannan abin da aka samu na ganiman baki ɗaya. Shikenan sai su takabbara suna gode wa Allah cewa lalle Allah madaukakin sarki ya karɓi wannan yaƙin da aka yi. Ya ce kuma an bani ceto, a cewa zan yi ceto. Ceto shine tsamatar da mutumin da yake mai laifi wanda ya halaka, ma'ana tsamatar da halakakke. A taƙaice da Hausa ana nufin ceto shine tsamatar da wanda yake cikin halin halaka daga cikin halin halaka din. Yace to Allah ya bani ceto, kuma na tattali wannan ceton ya zama ga al'umma ta ne, su zan ceta ranar tashin alkiyama. Duka dai mun san dogayen maganganu akan batun ceto, wanda hadithu shafa'a yana nan cikin Bukhari da Muslim, wanda manzo Allah sallama ya yi maganan ceto din. Hadisan ma kala kala ne, suna da ruwayoyi daban-daban. Yace to wannan ceto din kuma tabbatacciyar abu ce insha Allahu ta'ala. Manzo Allah sallallahu ya ce amma fa ceton nan ga wanda bai hada wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala abokin tarayya ba, shine zai samu wannan ceto. Wato sharaɗin ceto shine mutum ya je lahira ba shirka, mutum ya je lahira bai haɗa ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala abokin tarayya ba, sharaɗin ya samu ceto kenan. Sharaɗi na biyu kuma ya zama wannan ceton da mutumin nan zai samu ya zama ceto ne wanda sai da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da izini, manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma ya sa shi cikin zurin wa'annan ceto ɗin da za a yi, sannan zai samu ceton. Wato ta babin wanda za a ceta ɗin ya zama ba shirka a cikin abin, don ba wanda zai je lahira da shirka kuma manzala sallallahu alaihi ya kalli wannan mutumin ko ya cece shi. Ba a cetowa daga shirka, ana cetowa daga zunubai ne. To Shehu ya ce fiskan kafa hujja da wannan hadisin, ya ce a bayyane yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya fifitar da manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da waɗannan abubuwa guda biyar da aka zana akan waninsa. Ina ganin ya kai lokacin da ya kamata mu kwana. Mun samu gwargwadon lokacin da aka ɗiba ma wannan shiri. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya waffaka mu. Wannan musibu da waɗannan bala'ai da suka fuskanto duniya na coronavirus da sauran abubuwa da suke fuskanto al'umman musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, albarkacin bayin Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke mana wannan musibar da ba za mu iya ta ba, tafi ƙarfin mu, tafi ƙarfin kowa. Allah Maɗaukakin sarki kaɗai ne zai iya yaye mana wannan. To Allah, mun fiskanto zuwa gare ka, mun yi kamun kafa da annabinka da Sa da jahinsa da fadalar shi a wurinka. Ya Ubangiji, ka ɗauke mana wannan musiba da wannan bala'i, ka ɗauke wa dukkan al'umman musulmin duniya da dukkan al'umman duniya. Allah ka yaye mana wannan musibu, Allah ka warkar da wanda suke cikin halin rashin lafiya, wanda ba su kamu ba Allah maɗaukakin sarki ka tseratar da su. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya a duniya baki ɗaya. Allah ka kawo mana walwala da jin daɗi a duniya. Allah maɗaukakin sarki ka biya dukkan bukatunmu da bukatun dukkan al'umman musulmi, albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.